Gyaran Waya TV, tashan al'umma domin faɗakarwa da nishaɗantarwa. Ku kasance da mu. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, a danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon masu fitowa. Mun gode. Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan lokaci, muna muku barka da haka da ziyartar wannan tasha na Gyaran Waya TV. A kowane lokaci muna masu roƙonku da ku danna mana subscribe idan ya kasance ziyartar wannan tashar naku shine na farko. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shine zai ba da damar samun duk wani bidiyo da zarar mun ɗora shi. Sannan idan bidiyon ya burge ku, to ku daure ku danna mana like, shi ma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa domin kawo muku duk wasu bidiyo za su riƙa fitowa masu amfani. To duk da yake mun kwana biyu mu kawo muku wannan ba, a wannan lokaci saboda falalar wannan wata na Ramadan muke buƙatar mu kawo muku wani application wanda zai amfani kowa da kowa, wanda duk musulmi yana da buƙatar ya samu wannan abun in har ya kasance yana amfani da Android phone, saboda yana da matuƙar muhimmanci ga kowa da kowa. Ba wai mu nan 'yan Najeriya ba, duk duniya gaba ɗaya, duk wanda ya amfani da wannan application in dai yana jin yaren Hausa, to insha Allahu zai ga fa'idan wannan al'amari. Abin da za mu yi da farko, wanda za ku yi da farko shine za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku, misali kamar haka. Idan kuka shiga Play Store ɗinku, zai buɗe muku kamar haka. To daga nan sama inda aka rubuta search, sai ku zo ku yawwa, za ka zo daga saman Play Store ɗinka inda aka rubuta searching, za ka zo kamar haka, sai ka zo ka danna ka rubuta Muslim Pro, za ku danna search. To kun gani, kun ga gashi nan ya buɗe. Ku lura da kyau, za ku ga cewa application ne mai kyau. Duka duka bai wuce wata 2 da ake shi ba, amma sama da mutum miliyan 50 sun ɗauke suna amfani da shi. Kuma an yi shi ne saboda wannan azumi, saboda wannan wata na Ramadan. Da kun gani, abu ne mai matuƙar muhimmanci, yana da fa'ida sosai, yana aiki kala daban-daban. Duk abin da kake tunanin za ka yi a wannan wata mai alfarma, idan ka bi shi daki daki, za ka same shi a cikin wannan application ɗin. Yasa muke ba ku shawara da ku ƙoƙari ku yi download wannan application, saboda yana da amfani sosai. To abin da za ku yi na gaba shine sai ku zo daga nan sai ku danna install kamar haka. Kun gani, duka duka ba shi da nauyi, 22 MB ne, amma bai da nauyi. Ku ɗan yi haƙuri kaɗan, zai gama downloading a yanzu. To abin da za ku yi, ku jira shi ya gama downloading. Ina masu roƙon ku da Allah, idan wannan karan shine ziyartar tashan ku na farko, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi zai ba da damar ku riƙa samun bidiyo da zarar mun ɗora su. Idan bidiyon ya burge kuma, ku danna like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da yi muku wasu bidiyo. Gashi nan dai yanzu yana installing. Wannan application yana da amfani matuƙa, yana da amfani matuƙa. To abin da za ku yi na gaba shine, kun ga yanzu gashi ya gama installing akan wayar. Abin da za ku yi na gaba shine za ku zo ku danna open, ko ku danna shi ta nan, ko ku je kan desktop ku ɗauko shi. Yanzu mu bari mu buɗe shi daga nan gefen. Haka za ku zo ku danna open. Kun ga fuskan application ɗin yanda yake kamar haka. Kun gan shi kamar haka application ɗin yake. Kuma gashi nan da farko abin da ya fito a ga farko shine ya ce assalamu alaikum, wanda ya application ɗin shine yake maku sallama. To abu na gaba da shine sai ce yana buƙatar location permission. Abin da yasa ya tambayi wannan abu, saboda kun san kowace ƙasa da lokacin tsarukan lokacin sallanta daban, lokacin sallan kowace ƙasa daban. Saboda haka dole ne ya tambayi permission domin ya daidaita maka na ƙasar da kake, ka fuskanci sallan magariba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, duka zai tsara maka su daki daki. Maimakon ka in baka ba shi permission ba, to abun zaka samu saɓani akan abin da kake so. To abin da za ku yi na gaba shine sai ku zo ku danna ga wani alamar circle nan daga gefe, sai ku danna kan shi haka. Kun gani? To kun ga nan wurin jan rubutu ya fito sakamakon kun ba shi permission cewa location ɗinku ya wannan. Sai ku danna, ka gani nan, sai ku allow, sai ku ba shi allow. Kun gani kamar haka, sai ku ɗan jira shi. Wannan application gaskiya yana da amfani matuƙa, duk wanda ya amfani da shi. Sabon application ne, duk shekara ana yin shi, to amma wannan na wannan karan gaskiya ya zo da sababbin abubuwa wanda suke da amfani sosai. Kuma mun lura mun ga cewa ba kowa da kowa ne ya san su ba, kuma yana da amfani. Shi yasa muka yi ƙoƙarin mu kawo muku shi domin ya amfane ku. To kun gani yanzu yana neman location ɗina. Misali da mu da yake muna nan Kaduna ne, to zai duba yana wannan ɗin location ɗina tukunna. Dan yi haƙuri dai, kun san al'amarin yanayin Abun zamanin namu yanzu sai a hankali. Ku daure dai ku danna mana subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun duk wani bidiyo mai zai fito a nan gaba. Dan yi haƙuri dai. Application ne wanda yana da amfani. Duk wani musulmi ko mai kishin musulunci yana da kyau ya yi ƙoƙari ya amfani da wannan application ɗin, domin abu ne na musamman gaskiya. Sai dai mu mai godiya wanda ya mana, wanda ya ƙirƙiri wannan application ɗin, mu gode masa domin ya kawo mana abun nan wanda zai taimaka mana wasu abubuwa da dama. Ku ɗan yi haƙuri dai, abun ya danganta yanayin network ne, saboda abun dole yana buƙatar setting, ya gama setting kafin a ce network ɗin ya kun daina amfani da network. Yawwa, kamar haka kun gani yanzu ya gama wannan. To kun ga yanzu saboda yanzu ban buɗe, ka gama kamar duhur da al'asar ba a buɗe su ba, yanzu sai mu zo ku enable ɗin shi kamar haka. Kun gani idan kuka enable ɗin shi, sannan sai ku zo ku ce enable notification nan gurin, sai ku danna akan wannan. To kun gani, kun ga yanda a cikin application ɗin yake. To a ku lura da kyau, abin da nake so in nuna muku shine
Da komin dare aka tashi fashin baki a sashen Hausa.
Abin da nake so in nuna muku shine ku lura kamar haka. Misali kun ga a ce kamar yau, ku lura da kyau, kun ga lokacin kamar a nan mu a nan inda Kaduna, a tsarin da muke a nan Kaduna, kun gani yanzu ya nuna mana cewa a sallan asuba lokacin sahur gashi nan 5:01, sannan kuma rana tana faɗuwa ƙarfe 6:42. Ku lura da wannan lokacin shan ruwa kenan, ga lokacin sahur ga lokacin shan ruwa. Kun gani gashi nan an rubuta. Kun ga kamar haka, abin da za ku duba kenan. To sannan kuma daga nan ƙasa dai gashi nan inda gashi inda aka rubuta today, sannan kuma sai prayer, sai ku zo ku danna kan prayer misali kamar haka. Kun ga ga lokutan sallar gaba ɗaya, ga lokacin sallar azahar, ga na la'asar, ga na wannan duka gaba ɗaya ga su nan. Haka za ku zo ku duba su. To wannan na uku abin da za ku duba gashi nan, wannan maganan Qur'an ne, nan gurin Alƙur'ani ne. Kun gani gashi nan za ku iya karanta shi har daga falaki zuwa nasi gaba ɗaya, duk wata sura da take cikin Qur'ani kun ga gata nan, abu ne mai muhimmanci. To za ku iya zuwa daga nan ku zaɓa daga juzu'i na kaza, nan kuma playlist ne duk cikin Qur'anin ne dai, kun gani ga su nan. Sai ku je ku duba wani iri kuke so ku wanne kuke son tsarin abun naku ya kasance. To nan kuma sai ku ga alƙibla, sai kuma kaman ba kuma kaman ku kasance ba a gari kuke ba, ku san garin da kuke ba misali. To amfanin wannan location ɗin kenan da na nuna muku a baya, na ce ku enable location, amfanin shi kenan. Yanzu nan za ku zo ku duba alƙibla, za ku duba alƙibla ta haka. To daga nan gefen kuma ga wani abu, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku daga gefe, ta wurin su ne za ku zo sai ku danna akan wannan more inda aka rubuta more. Kun gani ya sake fito da wasu tsari daban wanda cewa ba su a ɗan gefen nan, a haka za ku iya ganin su. To abin da za ku yi shine, kun ganin sunayen Allah ne guda 99. Kun gan su? Gashi nan Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Qudus, Assalamu alaikum. To haka za ku ga su nan har zuwa guda ɗarin nan ba ɗaya. Kun gani? To duk abubuwa ne wanda cewa to kun ga misali ga masu amfani da casbi, tasbaha kenan. Misali kun ga za ku danna wannan, kun ga gashi ya fito muku da wannan tasbiha. Kun san dai carbi ƙwaya 33 ne, haka ake amfani da su. Kun ga musu za ku iya danna ku sa hannu ku riƙa danna maimakon carbi idan ba ku da shi, za ku yi amfani da wannan ku. Bari ku gani misali, sai ku danna haka. Subhanallah, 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 subhanallah. Ko kuma kuna kuɗin alhamdulillah ne, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko kuma istighfar za ku riƙa yi, za ku rinƙa astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kun ga za ku yi amfani da shi ta wannan hanya. Kun ga wannan abu ne mai sauƙi, wasu abubuwa wanda cewa duk wani musulmi ya kamata ya mallaki wannan abun domin zai amfane shi. To bari mu koma baya mu gani. Akwai abubuwa da dama fa wanda cewa duka yana wannan abubuwan yana nuna mana, zai nuna mana yadda duk tsarin abubuwan musulunci yake. Ga su nan dai kashi-kashi.
Wannan kuma za ku iya ganin Makka, misali abubuwan da ke faruwa a Makka a nan a yanzu yanzu. To yanzu dai gashi ba mu da network, ban da network, saboda haka ba zai iya nuna mana wannan. Yawwa, kun gani yanzu presently, yanzu gashi na live Makka, za ku iya dannawa, za ku iya ganin ga abin da yake faruwa a Makka yanzu. Misali, kun gani yanzu tunda ina tsoron copyright ba zai, kun gani, za ku danna shi play.
كلمة والسمع والطاعة لولي الأمر.
Zai nuna muku Wannan hanyar da za ku bi kuma wannan za ku duba, za ku gane cewa za ku san wannan application ɗin abu ne wanda cewa yake da. To nan kuma gashi misali ga addu'o'i, kun gani, wannan addu'o'i ne kala daban-daban daban-daban, sai irin wanda kuka zaɓa. Kun gani, wanda za ku yi da safe da rana da waye, duk abubuwa dai, addu'o'i kala-kala wanda kuke ra'ayi. To nan sun nuna on category ne, nan kuma sun za su nuna muku cewa inda ne kuke neman tsarin abubuwan ga su nan. To yanzu wannan application yana da amfani sosai. Sannan ga maganar zakka shi ma, ga yanda za ku yi bayanin zakka, ga wani, ga darajanta, ga komai za ku iya ganewa a kowane ƙasa kuke da yanayin tsarin wannan abubuwan. To yanzu dai wannan application mun kawo muku shine domin ya amfane mu gaba ɗaya. Ba zan iya tsayawa in yi muku bayani akai akai gaba ɗaya ba saboda lokaci. To amma in kuka duba da kyau da kanku za ku iya gane duk wani abu. Sannan duk abin da ba ku gane ba, daga nan ƙasa akwai wurin da aka rubuta help, alaman tambaya, gashi nan question mark. Idan kuka shiga ciki za ku iya fahimtar cewa ga yanda ake kaza, ga yanda ake, duk zai muku bayani dalla dalla. To gaskiya mun gode, muna matuƙar godiya ga masu bibiyan mu. Ku yi ƙoƙari duka ku amfana da wannan application ɗin. Ku yi sharing domin wasu su amfana da shi, domin application ne mai amfani. Idan kusan sadakatul jariya ne, idan har ka tura ma wani ka nuna masa yanda wani al'amari yake, shi ma zai amfana. Da zarar ya amfana, kai ma ka amfana. Mu ma da muka nuna muku wannan abu mun amfana, sannan wanda ya yi application ɗin shi ma ya amfana. Da Allah ku kasance tare da mu, ku danna mana subscribe, kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon masu fitarwa, sannan ku danna like idan bidiyon ya burge ku.